Me ka sani game da ƙasar Monaco? Ƙasar Monaco, wasu suna kallon ƙasar Monaco a matsayin unguwa, a'a gari, a'a ɗan ƙaramin local government da yake cikin Faransa. Dalilin abin da ya ja wa Monaco wannan kallon raini bai wuce yanayin ƙanƙantarta ba. Monaco ita ce ƙasa ta biyu mafi ƙanƙanta idan ka cire Vatican City a duniya. A duk faɗin duniya Monaco ita ce ƙasa mafi ƙanƙanta in ka cire Vatican City. Dalilin abin da ya sa kuwa Monaco tana da adadin murabba'in kilomita 2.2 kacal. So gaba ɗaya ƙasar za ka iya ka zagaye ta a ƙafa a cikin kwana ɗaya ko kuma ƙasa da 24 hours. To a zahirin gaskiya dai Monaco ƙasa ce mai zaman kanta, sannan mai cin gashin kanta, sannan kuma ayyananniyar ƙasa ce don tana da wakilci a Majalisar Ɗinkin Duniya ma. Tana da iyaka da tekun Bahar Rum, wato Mediterranean Sea, sannan kuma ta yi iyaka da ƙasar Faransa. Monaco ƙasa ce mai ɗimbin tarihi don ta kafu tun a bayan ƙarni na 13 bayan haihuwar Annabi Isa. A shekarar 1297 an samu wani sarki daga cikin sarakunan Italy, sarakunan Italiyawa kenan, mai suna Prince Grimandi. Shi ya ƙwace iko da ƙasar Monaco, sannan ya kafa tsari irin na mulkin Italiyawa, ya ci gaba da mulki tun daga wannan lokacin har zuwa lokacin da Faransa suka ƙwace iko da ƙasar Monaco. Har zuwa wannan lokacin dai Monaco tana nan a matsayin Monaco, amma tana karɓar umarni da wakilci ne daga cikin ƙasar Faransa, tsarin mulki irin na Faransa. Sai a shekarar 1861 Faransa suka ba wa ƙasar Monaco 'yancin kai, ma'ana an ayyana ƙasar Monaco a matsayin ƙasa 'yantacciya mai cin gashin kanta. Sun ci gaba da mulki na sarauta amma a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. Ƙarƙashin sabon kundin tsarin mulki da aka kafa a shekarar 1962. Prince Albert Alexander Louis shi ne yake mulkar ƙasar Monaco a halin yanzu. An haife shi a ranar 14 ga watan Maris ɗin shekarar 1958. Ya kuma karɓi mulki tun a shekarar 2005, kuma har kawo yanzu shi yake mulki a ƙasar Monaco. Yana da matarsa ɗaya da 'ya'yansa biyu, mace da namiji. Amma fa duk da wannan ƙanƙantar tata, tana da adadin population da ya kai mutum 38,956 a shekarar 2023. Bugu da ƙari kuma ba wai ta dogara ba ne da mining kamar ma'adanan ƙasa da dai sauransu. Ta dogara ne gurin harkar wasanni kamar su Grand Prix da wasan a tseren motoci da wasan harkar ball da yawon buɗe ido da dai sauransu. Daga cikin manyan ababen da suke kawo mata kuɗin shiga akwai Opera House, babban gidan tarihi da ke ƙasar kenan. Sannan da luxury fashion wanda ake yi wasan kamar festival da ake yi duk shekara a ƙasar kenan. Ta shahara sosai a ɓangaren manya-manyan motoci na alfarma da manya-manyan jiragen ruwa. Ɓangaren kuɗi kuma, kamar kowace ƙasa a Europe, yacce kowace ƙasa take da nata kuɗi bayan haɗakar a Euro wanda ƙungiyar European Union take da iko da shi, to Monaco ma tana da nata kuɗi, tana da nata currency. Sannan ɓangaren yare da addini, ƙasar Monaco suna amfani da yaren Faransanci ne. Ɓangaren addini kuma suna bin tsarin Kiristanci ne wanda suke bin tsarin Roman Catholic, wato cocin Katolika kenan. Sun riƙe abin da suka fi ƙwarancewa a kansa, wato wasanni, guje-gujen motoci, buga nau'in manya-manyan caca na duniya, sannan uwa uba harkar football. Wannan shine a national team ɗinsu kenan, national football team ɗinsu kenan kamar yacce kuke gani. Monaco ƙasa ce da ta nuna cewa girma ba shine tasiri da iko ba. Duk da Monaco tana da ƙarancin girman ƙasa, amma tana ci gaba da ɗaukar hankali gurin siyasa da kuma ƙawa da kuma ci gaban tattalin arziki. Tana da tarihi wanda ya haɗa sarauta da kuma diflomasiya sannan da wayewa. Wannan shine ɗan takaitaccen tarihin ƙasar Monaco. Ɗan uwa, wannan in shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu ko kuma videos ɗinmu idan mun ɗora. Mun gode.